Yau yana shigowa ya kalle ni haka, ya kalle ni. Sai ce, ba za ki min magana ba? Sai na ce, sani da zuwa. Irin tarban da za ki yi min kenan? Sai na ce, sani da zuwa. So ni tsoro yake bani. Sai na mai da kaina na kwanta. Sai ya shiga ya wanka, ya brush, ya zo ya ce, abinci na fa? Sai na ce, babu abinci.
Wajen 12 dare.
Eh, babu abinci. Mutum da gidan shi ake gaya mai babu abinci. Ban dai ƙara magana ba, so zai fara min damuwa wanda ban san shi da shi ba. Na ce, me zaka ci? Ya ce in soya mai indomi, in dafa mai indomi, in soya mai kwai, in haɗa mai shayi. Na je na yi mai, na kawo mai. Sai kawai na sama ɗaki na kulli, ya kwana a ɗakin shi kawai.
Ke ma kin fushi?
So Eh, da ya zo ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya ji na kulle, kuma na ban makullin a jiki, ba shi da yadda zai sa wani makulli ya buɗe. So na fito na yi sallan asuba a ɗaki na, akwai ban ɗaki na yi komai, na yi wanka na, na fito zan je kicin, na gan shi a falo yana kaɗa ƙafa. Ina da magana da ki. So sai yake ta min irin magana irin still da ni ke da laifi, irin in yayi magana baka za ka gane me ma yake nufi ba. Irin na ce, ka bar maganan ka, ni a wurina ba ta da amfani, amma ka sani duk abin da mutum ba zai riƙe addu'a ba akwai matsala. Ka je ka nutsu, ka riƙe Allah, ka yawaita addu'a, ba wani abu da zai yawaita tasiri a cikin lamarinka. Na san akwai asiri, na san akwai jarabawa.
Ke gaya.
Eh, ni musulma ce, kuma kowane irin kaddara ina sa rai in Allah ya yarda zan karɓe shi, za ta zo min da sauƙi, saboda ni musulma ce, kuma musulmi shi ke yarda da kaddara ko ya shi. So na je makaranta, na dawo, na same shi dai a gidan. A lokacin yake kuka, yake ce min, ki rinka yi min addu'a, ni na san ina cikin wata irin jarabawa.
Shi da kanshi.
Eh, ba ni iya control din abin da yake zuwa min, amma ina addu'a hajiya kaman ba na yi. So ya fi yawan ce min hajiya kaman ba na yi, ina addu'a kaman ba na yi. Na ce ka ci gaba da yi. Ban ja shi ba, saboda mutumin da ya aiko min da wani addu'o'in ya ce min ko da me ya zo in sa mai ido, don komai zai iya faruwa, zai iya cewa ki tafi gidanku ya suke ki. Je sai na sa mai idanun kawai, ka gane? To wannan shine nake tunanin daga shi sai na uku, dan su uku yana yaji. To har mun zo mun ƙara jin daɗin zaman rayuwarmu. A sallah ne mana layya biyar. So sai maganganu suke fitowa, ya zama bawana, na mallake mai dukiyar shi, komai ni yake yi ma hidima. Wallahi bai taɓa kawo abu gidana na tambaye, sai na tambaye ina na uwar gidan shi. Wallahi lokacin da ya aure ni, matan shi da ice take girki. Ni na ce mai ni na zo da an siya min gas, ina da abubuwa, bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Matar shi ta samu canji. Wallahi duk abin da na ce ya canza mata, ya canza mata.
Masha Allah.
A lokacin matan shi ita take wanki da kanta, kuma ni bana wanki da kaina, akwai mai yi min wanki. Na ce neman masu mai wanki ko a rinka kaiwa yana biya, kuma haka ne ya zo ya faru.
Wato kin dan inganta rayuwarsa, dama wata aka shigo ta inganta, wata kuma aka shigo ta ruguza.
Na ita da kanta Wallahi ta faɗi, ta ce rayuwanta ya ɗan uwanta suna faɗin gwara da aka aure ni, na zo musu da cikakken farin ciki. Na gaya maka ni bata taɓa zagi na ba, ban taɓa zagin ta ba, amma in ta min abu a lokacin da na gani in unguwa ta haɗa mu, a wurin nake ramawa cikin wasa. Ban tafiya da ita, ban zuwa gidanta, takan ɗan zo gidana. In ka gana je gidanta duba yaranta ko ba su da lahiya ko ita, amma ni wai wunin nan.
Wa ya fi wani ziyartar wani ke?
Ita za ta iya zuwa gidana a wata so 10, ni kan a wata 5 zan iya zuwa gidanta so ɗaya.
To.
Kuma ni ce karamarta.
To me yasa haka?
A'a, ba a yi wani abu da zan je ba. Ita kuwa haka kawai za ta ce ta zo wuni ne, ni ban iya ba. Ba na ni unguwa ma damuna take yi.
Ba ki san fita ke.
Eh, in na fita sai jikina rinka mun ciwo. So na fi so in zama.
Wato ke dai yar hutu ce ina.
A wallahi ba haka ba ne. Wallahi in na fita sai jikina mun ciwo.
Okay.
In shiga kasuwa haka cikin garin nan sun ji kamar an zane.
Aski sana'a ce da ta samo asalinta tun farkon kafuwar duniya, kuma aski yana ɗaya daga cikin shika-shikan tsafta, musamman ma in ka samu wanda ya iya askin ko kamfanin yin askin da suka san darajar masu son aski. Shi yasa kamfanin aski na BKO Barbers sun kware wajen yin aski kala-kala, duk irin askin da kake so. Don haka maza, matasa, kai har ma magidanta da 'ya'yanku ƙanana, sai ku je kamfanin aski na BKO Barbers. Askin su ana ma ba zahi ba rauni, a yi ma aski kamar kana barci. Suna da sinadarin gyaran gashi, gashin kai koma liya-liya. Waje guda kuma suna yin massage, wato tausar jiki, ga man gashi, ga kilifa, ga turare na fesawa ga masu buƙata cikin kuɗi kalila. BKO Barbers suna bin dukkanin ka'idojin NCDC don kare kamuwa da cutar corona virus, wato COVID-19, sannan ga ingantaccen tsaro. BKO Barbers suna nan ne a shago mai lamba 1, Bafara International Hotel, 11B Yakubu Avenue, gefen Alkali Road, Kaduna.
Bugu da ƙari, muna da wani reshen a AAM Neighborhood Center, Block B17, Waff Road by Sultan Road, unguwar Rimi GRA Kaduna.
Ga masu buƙata sai ku tuntuɓe su a lambar waya kamar haka: +2348168580490, ko kuma a tuntuɓe su a 09061825661. BKO Barbers suna mai da tsoho yaro ta fannin aski.
Okay.
In shiga kasuwa haka cikin garin nan, sun ji kamar an zane, in koma in ta juyi. Na fi son mu yi waya, eh, kaza kaza kaza, eh, to zaki zo, to sai kin zo, ni dai a zo.
To, wai ya aka yi auren ya mutu ne? Don na ga irin soyayyen yayi yawa, ga kuma duk ana ta zuwa yaji.
To, namijin a yaji. At long last sai babanta ya rasu.
Allahu akbar, Allah ya ji gan shi.
Da babanta da mamanta ne suka yi hatsari suka rasu.
Tare?
Mm.
Ta rasa iyayenta a lokaci ɗaya.
Eh, yawwa, so kaga abin a tausaya mata ne. Bayan rasuwan iyayenta, sun tafi can garin da suka tafi suka yi hatsarin, su sun je suka yi ma 'yan uwansu gaisuwa suka juyo. So da ta dawo sai ki ce min ku shirya ki je ki yi musu ta'aziyya. So na je aka gidanta, da ni da ƙanwata ma muka je, da wata ƙanwata muka je, na ibe yan uwana na ce mu je mu musu ta'aziyya.
Gidanta ke.
Na sauka a mota haka za mu shiga gate ɗin gidan, sai ki ɗan jinjiri kama haka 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 dai. To dama yaro na ni baya hannuna. Mun shiga dai aka gaggaisa, aka yi meye, aka yi gaisuwa, aka yi meye, ake cewa a wane ya girma, kamannin shi na ƙara fitowa da baban shi, ana ta mai dai irin tsokana haka. So ita da ta ido ta kallon ta ce, "Hajiya kenan, kin ganki kuwa?" Sai na ce din na rame ko na yi baki? Sai ta ce ko? Na ce haka nake gani, kamar ba ni da kwanciyar hankali. Sai kawai tana buɗe baki sai cewa sai ai kwanciyar hankali tukunna ma.
Ido da ido, baki da baki.
Eh, kuma ba mu taɓa haka da ita ba. So ina buɗe baki sai na ce to aikin san abin da Allah ya rubuta maka sai ya same ka, duk iya gudun ƙaddararka wallahi sai ka ci. Sai addu'a kaɗai take rage muninta, amma sai ta zo. Tsananin addu'a ke rage munin ƙaddara.
Ke ma ke gaya mata.
Na kalle ta na ce mata ko baki ga alamar ne musulma ba ce? Ta ce sosai ma. Na ce to ai ni Eh, kuma daga zuwa gaisuwa.
Wai tsaya, daga shiga ne aka fara wannan magana? Ba ma yi ta'aziyyan ba ma.
Na mata ta'aziyya, so ita bata amsa ba. Sai ta ce min kin ganki kuwa?
Dama kuna faɗa ne?
Ba mu taɓa ba, kuma ba mu taɓa ba irin wannan maganan ba. Sai ta ce min, daga ce mata ya haƙuri, sai ta ce hajiya kenan, kin ganki kuwa? Sai ta ce mata kamar na yi baki na rame ko? Sai ta ce haka kike ganin? Na ce eh. Ka gane? Sai na ce mata baki ga alama ni musulma ba ce ne? Ta ce na gani. Na ce to ai cikakken musulmi shi ke da ƙaddarar Ubangiji. Na ce ina ji a raina duk abin da ya zo in Allah ya yarda zai zo, amma zai wuce, zan karɓe shi don saboda akwai addu'a. Tana buɗe baki sai cewa ce to bari mu ga irin take addu'ar. Sai kanwata ta taɓa ni, sai na girgiza mata kai, sai na ce eh, sai na ce addu'a ta guda ɗaya ce, wanda ya cuce ni Allah ya saka mu, in na cuce shi Allah ya saka mai.
Irin kin shiru kenan misali.
Ita kenan.
Sai yayata sai ta kada baki, sai ta ce kuma eh, addu'an an cuce ka Allah ya saka maka zai saka maka, amma ka mallake miji.
Ah.
Namiji duk abin da zai sunan ka zai kira, ko me zai ci a miƙo 'ya'yan shi ma, saboda bala'in tsafi da asiri fiskar mace suke koma mai.
Fa.
In zai kira 'ya'yan shi sai ce wance, in matar shi ce zai yi wani abu da ita sunan wance yake kira. Kawai lahira akwai kallo.
To. To ko dai ke ma ɗin da yake yin wani abu ne tsakani da Allah.
To Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi sani. In na cuce su Allah ya saka musu, kamar yadda zaka ji a gaba. Sai na ce eh, ai tsananin asirin yake sa mace ta riƙe namiji a gidanta sai ya sati 2 wata ɗaya a manta da wata, sai daga baya in ya dawo hayyacin shi ya sanna ya zo yana kuka yana tsugunuwa a ƙasa yana roƙon cewa a yafe mai, ya san shi ne laifi ne, amma a taya shi da addu'a bai san me yasa shi yake haka ba.
To fa, ke ga faɗa wannan maganan ke ma.
Saboda sai na ji zuciya na fito min.
Dama kin ce kina da fushi.
Eh, ina gaskiya ina da fushi, don haka duk inda na san zan je a bata min rai ban zuwa. Don haka zaka lura ni ba mai yawan shiga mutane ba ne. So that hakan da ya zo ya faru, irin sai na tashi nake cewa an raba ka da mijinka tsawon wurin wata 2, kai ba mutum ba ne, baka je wurin iyayenka ba, baka gaya ma wani ba, ka yi haƙuri ka kai ma Allah kukanka kuma ya dube ka, kana asiri haka za ta faru. Na ce akwai ɗa namijin da bai taɓa sanin so ba sai in ya haɗu da wata. To da Allah ya tashi sai ya so ya sa ma mijinki so na. Na ce wallahi billahi lazi ne ma mijinki asiri sai ya mutu. To kuma akan me zan mai asiri? Ban gode ma Allah da ni'imar da ya mun ba kenan. Sai na ce mata to mun bakku da alkhairi, Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya sa sun huta, sai kin dawo gida zan ƙara zuwa in gaishe ki.
In ta dawo gida ina?
E, gidanta ai suna gidan iyayen.
Family house.
Eh.
Oh, wai a gidan ƴan da kuka dinga wannan
Eh, muka ɗan yi wannan zantukan.
drama.
Eh. So da na tashi sai na je na taɓa ta, na ce na bakki da alkhairi uwar gida sarautar mata, Allah ya sa sun huta, Allah ya gafarta musu, in kika da gida ina nan zuwa. Sai ta ce to matar so, sai na ce to matar ki. Ina fitowa sai na ji tana cewa ku miƙo min wayata.
To.
Sai ɗaya ƙanwan mu a wutar masu ta ce bari in ji ta ce, na ce ba kyau, kar ki ji abin da zai ɗaga miki hankali.
Mm. Haka.
Gidan akwai ɗan nisa kafin ka fito gate ɗin gidan. Mun fito na tako inda dai na ji wani faɗuwan gaban a wurin na yanke jiki na faɗi.
Ban kun fito.
Bayan mun fito. So ban ƙara sanin inda rayuwata take ba sai a asibiti.
Subhanallah.
Tun daga nan ban ƙara jin wani irin daɗi ko farin ciki na rayuwa ba, sai dai kawai inda Allah ya taimake ni ina buɗe baki zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ga miki kwanan kina asibiti?
Ban tambaya ba, ba ni da azancin tambaya. Na ina ƙoƙarin in manta tunanina ne, sai dai in rinƙa hasbunallahi wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dace in ta ambatan Allah dai, inda Allah ya taimake ni dai wannan abun bai bar baki na ba.
Mm.
So daga baya sai babana da dangina aka ce a ɗauke na asibiti a dawo da ni gidana a yi jinya na. So sai ake ta maganin Hausa. To ashe da na faɗi na ji ciwo a kafan da ba ta iya takuwa ba, ka fahimce ni? So
Amma ba karaya ba ne.
eh, na daɗe ban san me ke damuna ba, ka fahimce ni? Kafan dai manne da bandeji haka ina zamne kawai dai. Na daɗe ban san me ke damuwa na ba. Hakan da ya zo ya faru ban ƙara ganin ta ba, ban ƙara ganin mijina ba.
Shi ma?
Shi ma. Shi ne yaji na uku daga shi shine na ƙarshe final.
Na ƙarshe final yaji.